Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan tasha ta Hausa AATV, tashar da take kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda suka hada da tarihin 'yan mazan jiya, labarin ƙasashe, fasaha da Hausa, kacici-kacici da ma sauransu. Yau insha Allahu bidiyon namu yana ɗauke da wani bayani na cin zarafi da danne haƙƙin ɗan adam. Sau tari mukan yi tunanin cewa ƙasashe irin na nahiyar Turai da kuma Amerika su ne suke nuna ainihin adawa ga addinin Musulunci. To wannan karan labarin ya kasance a ƙasar China. Akwai wani gidan yari a yankin lardin Xinjiang a arewa maso yammacin ƙasar China, inda aka killace mutane sama da miliyan 1 'yan ƙabilar Uyghur, ba don komai ba sai don suna riƙe da addinin Musulunci. Ana azabtar da su matuƙa da sunan ba su horo na aiki da kuma ba su sabuwar tarbiyya. Wannan bawan Allah da kuke gani ganau ne ba shi ba, an tsare shi tsawon wata 8 kafin ya kuɓuta daga hannun waɗannan azzalumai. A faɗarsa ya ce wata 3 yana ɗaure a guri ɗaya da sarƙa da bata fi mita 1 ba. Bi ma'ana cinsa da shansa da kashinsa duk ya kasance a waje ɗaya, ga duka ga azabtarwa. Duk Juma'a a faɗarsa ya ce akan tirsasa su akan sai sun ci naman alade da kuma shan barasa, duk da cewa sun san cewa wannan abubuwa haramun ne a addinin Musulunci. Allah ya kawo wa musulmi da musulunci ɗauki a duniya baki ɗaya. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan takaitaccen bidiyo namu, da fatan zai zama faɗakarwa ga kowa da kowa. Kuma muna fatan ba za ku manta da danna subscribe ba da kuma danna like domin samun sanarwa a duk lokacin da aka ɗora sabon bidiyo.